Nasiha ga muridai. Wasiƙar shehinmu Shehu Ibrahim akan dagewa da neman halak. Wannan tana ɗaya daga cikin wasiƙun da Shehu Ibrahim yake aikawa da almajiransa. Don haka a wannan wasiƙa yana horon 'yan uwa ne da dagewa da neman halak. Babi cikin wasiƙa ta biyu mai magana akan wasiya. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, salati da salami ga ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Nasiha ce nake tato muku, ya ku ɗaukacin ‘'ya'yana maɗaukaka, ya ku waɗanda kuke bin tafarkin sufanci, ina yi muku wasiya akan dagewa da sana'a don gujewa wulaƙantacciyar sana'a ta roƙe-roƙe. Ku dage da neman halak da kuma kamewa ga roƙe-roƙen abin hannun mutane. Ina daɗa yi muku wasiya akan himma da kaucewa ga rashin ƙoƙari. Ku bar wannan wulaƙantacciyar sana'a, ku kasance a cikin harkokinku na Senegal su zamo kasuwanci ko rubuce-rubuce ko kuma neman ilimi ko da ku, amma ba roƙo da kwaɗayi ba. Wanda bai samu wata hanya ba daga cikin waɗannan ayyuka, to ya yarda da rashi ya kuma riƙi wadatar zuciya. Kuma ku shagaltu da karatu da yawaita ambatan Allah. Allah maɗaukakin sarki yana cewa akwai daga cikin talakawa waɗanda suka tafiyar da al'amuransu saboda Allah, su ba su da damar gudanar da wasu al'amura a cikin doron ƙasa, amma waɗanda ba su sani ba sai su riƙa yi musu zaton su mawadata ne. Ana gane su ne ta fuskokinsu, su ba sa roƙon mutane wata buƙata. Kuma a cikin ingantattun littattafan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce maroƙi ba zai gushe ba cikin roƙo har sai ya zamo yana mai haɗuwa da Ubangiji fuskarsa babu nama. Haka kuma a cikin Sittati banda Abi Dawuda aka ce ɗayan ku ya tafi ana ganin bayansa shi ya fiye masa da yi roƙo, ko da za a bashi ko kuma ba za a bashi ba. Shi kuma daga Abi Dauda da Nisa'i ana cewa waye zai iya tsayuwa bai roƙi mutane komai ba, ni kuma zan lamunce masa aljanna. Daga Nisa'i kuma wanda ya yi kwaɗayi alhalin yana da dirhami 40, to shi wannan mai roƙo ne. Ya zuwa wani waɗannan na daga hadisai. Allah shine mai arzutawa, ma'abocin ƙarfi mai ɗorewa. Lallai ina yi muku wasiya saboda Allah, amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa su ƙaru a gare ku. Wanda ya rubuta shine ɗan uwanku kuma masoyinku Ibrahim ɗan Alhaji Abdullahi Batijjani. An rubuta a farkon watan Shawwal na shekara ta 1356 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tausasawar Allah a gare shi. Wannan saƙo ne daga kwamitin da'awa da shiryarwa na ƙungiyar Jam'iyyar Ansar Din Attijaniya.